Alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV mai albarka, M Kano TV. Kamar yadda kuka saba kuke biye da mu a koda yaushe. A yau akwai, za mu ce, abokiyar aiki wacce ta kawo wannan gida, wanda da yawa kuna ganin mu da 'yan jarida daban-daban wanda suke kawo mana ziyara. To a yau akwai abokiyar aiki na Shema'u Shazali Ali, wanda ta kawo mana ziyara cikin wannan gidan TV. Akwai abubuwan da ya kamata za mu yi sharhi da su. Malama Shema'u, barkan ki da zuwa. Kuma masu kallo da sauraro za su zo su ji dan bayanin kike ma da ziyara da kike kawo mana a cikin wannan gidan TV.
To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da farko dai ni suna na Shema'u Shazali Ali Dala. Na kawo wannan ziyara gidan wannan TV mai albarka, wato kan M Kano TV, wato Musbahu TV Kano. Ina matuƙar farin ciki da Allah ya kawo ni wannan rana da na zo wannan gida mai albarka. Gaskiya yadda nake tunani ma ba haka na gani ba. Dan na ji daɗin tarbar da aka yi min da kuma yadda na zo na ga shi kansa gidan TV. A gaskiya na ji daɗi sosai, sai dai in ce Allah ya saka da alheri, Allah ƙara ɗaukaka.
To amin amin, alhamdulillah. To masu kallon mu, kuna biye da mu. Wannan gidan TV ya saba yadda ke kawo muku shirye-shirye daban-daban wanda kuke kallo a koda yaushe. Bangaren harkar wasan gargajiya ne, ɓangaren shiri ne akan iyali a cikin gida, ɓangare ga su nan dai ba sa misaltuwa. To a yau alhamdulillah bakon mu za mu dan tattauna sharhi da ita, wato akan abubuwa da suke faruwa musamman a jihar Kano. Wato akwai abubuwa da suke faruwa a Malama Shema'u, mu ce ɓangaren harkar daba da ta'addabi jihar Kano, wanda da yawa mun sa rana za mu yi program live a cikin wannan gida, wanda na ce ya kamata a ce ki zo mu dan tattauna, mu sa ranar da za mu yi program live, saboda za mu ƙara samun wani haske a gurin al'umma.
Ita yanzu misali ma ita wannan harka ta daba da ita take taka muhimmiyar rawa a cikin al'umma. Don ko ina addaba suke a cikin wannan rayuwa ta daba. Ba ga ƙauye, ba ga birnin, ba ga lungu, ba ga saƙo, ko ina sai ka ji yau an yi a can, gobe an yi a can, jibi an zo an yi shi a can wajen. Ka gani dole wannan sai an zauna an samo inda za a samu fitar da za a samu sassauci a cikin wannan harka ta daba.
Gaskiya ne. To akwai shiri wanda muka ce za mu yi shi live. Kafin mu yi shiri live, za mu ɗan tsokunowa masu kallo da sauraron mu wani abu ɗan kaɗan wanda daga ciki. Wai shin ita daban nan meye ma yake kawo ta tukun?
Eh, gaskiya kuwa ita ma kanta wannan abar tambayo ce. Ita raba nan, ka san me, Malam Musbahu, abin da yake kawo ta, yake da ta dawo da mutane hankali da kuma jajircewa akan iyaye fa suna da taka rawarsu sosai a cikin wannan al'amari. Gwamnati tana da taka rawa, masu faɗa a ji duk suna da taka rawa a ciki. Musamman yanzu zaka ga mafi akasarin yaran da suke yin harkar daban nan ya fa tashi daga manya ya koma fa under 8 fa. Wallahi zaka gan su ga baki ɗayan su ƙananu da yara, ba su fi shekara 14, 13, 15 ba fa. Kaga saɓanin da can da aka yi harkar daba, zaka ga mutane masu harkar dabar zaka gan su 32, 20 wani abu.
Wanda sun riga sun yi sama. Kuma Shema'u, ba wani abu zai baki mamaki ba.
Sun girma, suna da shekaru.
A baya, a da, wanda za mu ce muke ganin ba ma 'yan daba, sai da a ce mafarauta, 'yan tauri.
Su ne.
Wayanda su ne.
Ba.
Amma a yanzu yara ƙanana sai kiga sun ɗauki makamai, wanda in an ce domin ma a zo a tafi a je a yi dabar, bai ma san ma me dabar ba, kawai a ɗaga makami a sari mutum ko a yanki mutum. Wani shi farin ciki yake je a tunda yara ne, ba san ma me suke yi ba.
Yara ne sosai. Kuma abin da za ka yi mamaki, mafi akasarin yaran nan za ka ga akwai wanda suka yi makarantar islamiyya, akwai wanda suka gama makaranta, akwai kuma waɗanda su ba su samu ma lokacin da za su yi karatun ba fa kwata-kwata. To me zai sa waɗanda suka yi karatun da waɗanda ba su yi ba, mu tsaya mu iyaye mu jajirce akan cewar yaran mu kar su shiga wannan harka ta dafa? Yanzu fa zancen da nake maka, Malam Musubawu, zancen shaye-shaye da bushe-bushe yanzu duk shi ya kwanta fa. Yanzu daba ce kawai fa take tashi, fa take tashi sai.
Gaskiya ne, saboda in kika duba ba a can ba, ba a can ba, ba a nan ba. Saboda haka masu kallon mu, mun dan taɓo muku kaɗan akan irin abubuwan da za mu tattauna idan Allah ya nuna mana wato ranar Litinin, in Allah ya soya da mai zuwa kenan, za mu ce ranar Litinin insha Allah rabi dab dai da za a yi sallah kenan.
In Allah yadda muka sa wannan ranar program live wanda za mu yi shi a cikin wannan gida na M Kano, wanda idan masu kallo da sauraron mu in ba za su manta ba, muna yin live da yawa a cikin gidan nan, wanda za ka ga muna ba da dama da lambobin waya wanda mutane suke kira. Ba don komai ba ne za mu ba da dama mutane su shigo, saboda kowa da shawarwarin yadda za a kawo ƙarshen wannan dabar.
Yawwa, yadda za a kawo Gaskiya.
Yawwa, to in Allah su yarda, masu bibiyan mu, ku riƙe wannan lokaci, kuma za mu ƙara tunatar da ku kafin wannan lokaci, wanda za mu ce yanzu Shema'u, me za ki ce wa masu kallon mu a ƙarshe?
Ni dai abin da zan ce wa masu kallon mu da sauraron mu, ku haɗa hankalin ku gu guda. Ranar Litinin dukkaninku ku tattaro, ku zauna, ku yi dako, ku saurari MTV, M Kano TV, domin ku ji me za mu tattauna, kuma ku kawo aidiyoyinku na shawarwari da yadda za a samu sassauci a yanke wannan abu na daba.
TV. Eh, da matsalar nan da ta damu jihar Kano, wanda shawarwarin ku ne in Allah da za a samu mafita.
Za a samu tasiri da mafita da za a kawo ƙarshen ta bijayi rasulullahi.
To insha Allah rabbi za ku ƙara jin wannan gidan TV ya ƙara sanarwa ta musamman bayan wannan sanarwa da kuka ji. Akwai lamba wacce ta wannan gidan TV wanda muke bayarwa, wanda in ma yanzu zaka yi saving ɗinta ka yi, in Allah so ya da, 081 45 39 63 6333. In Allah so ya da, wannan lambar ita ce wacce idan ka kirawo wannan gidan TV, kun riga kun saba kuna bin mu live, ita ce wacce za ku kirawo ku ba da gudunmawar ku in Allah ya so ya da.
A ɗan daɗa faɗan lambar, na ji kana gudu.
Eh to ai kin san cewa wato gani nake kamar lokacin nake so in ga na zuƙo ne ya taho, shi yasa kika je daga
Kadda ku sake a baku labari, masu kallon da sauraron mu.
Gaskiya ne. 081 45 39 63 33, in Allah ya so ya yarda, wanda za ku same mu a wannan lamba idan Allah ya nuna mana yawa, misalin ƙarfe 12, in Allah ya yarda za mu yi program na awa ɗaya live, wanda insha Allah rabi ku biyo mu za ku ji mu. Kuma muna so kowa ya shigo wannan program, za mu yi shi live in Allah ya so ya da. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. 12, misalin 12 na rana idan Allah ya kai mu.
A ranar Litinin da misalin ƙarfe 12 na rana. Da kai da ke da ita duk ku taru a cikin wannan gidan TV na
Yawa kuma akwai tsaraba ta musamman ta wannan gidan TV in Allah da don shirye-shirye da muke yi, wato na Zaɓi Sonka na wannan gida. Kun san mun fara a baya muka ɗan dakata, to za mu dawo da shi in Allah ya so, tunda akwai manyan wato makotanmu 'yan jarida za mu ci wanda suke fara kawo mana ziyara, za mu ci gaba da wannan, za mu ci gaba da kawo muku wannan shirye-shirye. Mu muku fatan alkhairi.
Da fatan kowa zai kasance da MTV